A karo na biyu, jaruma Momee Gombe ta maka jarumi Adam A. Zango a kotu akan ya ci mata kuɗaɗe, wannan dalilin ne yasa ta maka shi a kotu. To masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin yadda za ta kaya. Kada ka manta, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu haka jaruma wato Momee Gombe ta maka jarumi Adam A. Zango a kotu, inda take cewa ya ci mata kuɗaɗe, wannan dalilin ne sa ta maka shi a kotu. Sannan kuma jarumar ta ƙara bayyana wa alƙali ya daɗe yana cin mutuncinta, yana zazzaginta dai, ita kuma ta yi shiru, amma wannan karan ba za ta iya shiru ba, amma hakan ne ya sa ta maka shi a kotu. Sai dai kuma jarumi Adam A. Zango ya ƙara cewa ba wai ya ci mata kuɗi ba ne a banza, sun sa wata gasa ne wacce kuwa kowa yakan iya kawo kuɗaɗe da dama, duk wanda ya ci wannan gasa shi zai tafi da kuɗaɗen. Ni kuma ni na ci wannan gasa, wannan dalilin ne sa na tafi da kuɗaɗen. Jaruma Momee Gombe ta ƙaryata hakan, inda take cewa ba shi ya ci ba, Sadiq Sani Sadiq ne ya cinye wannan gasa, amma me yasa ba a bashi ba, shi kuma ya tattare kuɗaɗen duka ya tafi da shi, don haka kowa ba za ta yadda ba sai an dawo mata da kuɗaɗenta. Alƙali ya ce, har nawa ke ko kika bayar? Jaruma Momee Gombe ta ce ta bayar da kuɗi sama da naira 500,000, don haka kuwa jaruma Momee Gombe ta ce sai an dawo mata da kuɗinta. Alƙali dai ya yanke shari'a, ya ce a sakamakon cin mutuncinta da kake wannan, amma tambayar ka ce ka yadda kana cin mutuncinta, za ka ba ta 100,000 a sakamakon cin mutuncinta da kake, sannan kuma kuɗinta da ka karɓa, tunda mun samu shaidu dai sun nuna cewa kai ka ci, amma tunda ita bata amince ba, za ka dawo mata da 250,000, kai ma ka ɗauki 250,000. Idan ka haɗa kenan za ka ba ta 350,000 har wannan 100,000 da na ce ka kawo. To dai alƙali dai kun ji da yadda ya yanke shari'a, kuma mu ma duka duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel ɗin, da ka haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai. Zamani TV 24 News, tashar al'umma. Tasha ce wacce za ta dinga kawo muku labaran da suka shafi gida da wajen masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Domin kuwa tasha ce da take leƙawa Kannywood ta samo muku labarai kala-kala da ma dai yadda ƙasa take ciki. Ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta hanyar danna subscribe. Bisalam.